Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai inganci, wato Baturiya TV. Wannan tasha ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai na al'amuran yau da kullum, wani sa'in abin ban dariya, abin ban al'ajabi, haka zalika abin ban tausayi, haka zalika abin jimami. Yau ma muna ɗauke da abin ajimama. Domin shahararren masoyin manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam, Nura Mustapha Waye, kuma daraktan fim ɗin Izzar So wanda ake faɗan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikinsa. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa a yau. Babu shakka Nura Mustapha Waye kowa ya shaida, mutane da dama sun yi shaidar shi a bisa gaskiya da riƙon amana da kuma son fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma haƙiƙanin gaskiya, bayan mutuwar Nura Mustapha Waye, wannan rasuwa ta taɓa jigajigan jaruman masana'antar Kannywood, hatta na Lawan Ahmad mai Izzar So. Haƙiƙanin gaskiya wannan mutuwa ta taɓa shi. Duba da yanayin wannan wanda ya rasu ɗin, wanda yake abokin sana'arsa ne kuma abokinsa ne a gaske ma, ko da ba a cikin wata harka ta cikin industry ba. Babu shakka Nura Mustapha Waye da Malam Lawan Ahmad sun shaƙu sosai a rayuwa. Dangane kuwa da irin soyayyar da yake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne ya jawo kowa yana son sa, kowa kuma yana jan sa a jika. Gaskiya kowa da yake cikin masana'antar ya kiɗima, wannan mutuwa ta girgiza sa, har ma mu da muke shauran al'ummar gari. Haƙiƙanin gaskiya wannan mutuwa ta kiɗima mu. Duba da yanayin yadda shi wannan Nura Mustapha Waye ya samu kyakkyawar shaida a bakin mutane, bakin al'umma gabaki ɗaya. Wanda ya kasance masoyin addinin Musulunci ne, masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duba da ganin cewa tun da ya taso a cikin harkar ta fim ba shi da wani ƙuduri in bacin ya ga ya kafa wani fim wanda ake faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ake kuma yi wa addini hidima. Sai ga shi kafin mutuwarsa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama ya kafa wani fim wanda ake cewa Izzar So, wanda wannan fim a yanzu haka shine zakaran gwajin dafi a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda a yanzu haka za mu iya cewa babu kamar sa. Duba da irin wannan yanayi ne muka ganin cewa lallai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ara mai damar da ya daɗe yana so kuma yana sa rai. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama domin gabatar da wani abu wanda zai taimaki addinin Musulunci ko bayan ba ransa. To haƙiƙanin gaskiya wannan al'amari ya jawo Nura Mustapha Waye ya samu gagarumin farin jini ba ko ɗan kaɗan ba a idon mutane kuma idon duniya baki ɗaya. Wanda muna ma kyakkyawan sa rai ne insha Allahu, duba da yanayin soyayyar da yake wa ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala dama yana cewa duk wanda ya riƙo da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam babu shakka to zai dace. To shi yasa muke wa Nura Mustapha Waye kyakkyawan zato, duba da cewa a cikin masana'antar Kannywood ɗin ba shi da wani abokin faɗa kuma ba shi da abokin gaba. Haƙiƙanin gaskiya kowa nasa ne, don haka muke mai kyakkyawan zato. Nura Mustapha Waye hatta na idan za a ɗauke shi hoto za ka ga dukkan hotunan da ake ɗaukarsa cikin fara'a yake. To Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya tsarkake ran ya kuma tsarkake zuciyarsa. Babu shakka muna son irin wannan rasuwa wacce za a yi mana kyakkyawan zato. Ubangiji Allah ka sa mu dace, Allah kuma ka karɓi ibadunmu. Idan kuma wa'adin namu ya zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Kuma a dangane da yanayin rasuwar da Nura Mustapha Waye ya yi, babu wanda zai ce ga sanadi. Ya kwanta ya tashi ne farkin bacci ɗaya aka duba aka ga Nura Mustapha Waye rai ya yi halinsa, ma'ana dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi kayansa. Mu dai addu'an mu a nan, Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ka yi mai kyakkyawan sakamako a bisa soyayyar da yake wa manzonka sallallahu alaihi wasallam, mu ma kuma ka sa mu dace. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin sanar da ku da zarar mun ɗora.